Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ruma Sa'u, kashi na 23. Hamid gatan kenan ai, ka hukunta naka don kada duniya ta zage ka. Balle ma babban tarbiyya kenan, ka rintsa ido ka hukunta su tare da nusar da su aiki na gari. Wallahi haka ne kam, Allah ya bar mana kumomi, mi ta faranta muku. Amin. Bayan sun yi salama ya kirawo Labiba, amma har waya ta tsinke bata ɗauka ba. Sai kawai ya kwanta ya ci gaba da nazarin wani lamari wanda shi kaɗai ya bar wa kansa sani. Da daddare duk suna kan dining suna cin abinci wanda Abi ne ya oda a restaurant. Kowa ya mai da hankali yana ba cikinsa. Ita ko Ruma Sa'u ta sauke kai ƙasa sai wasa take da cokalinta. Little ce ta matso dab da kunnenta ta ce, "Wai lafiya kuwa, sister?" Kamar ba za ta amsa ba, dan har Little ta fidda rai. Can sai ta ji amsar ta. "Kaina ne yake min ciwo." "Ayya, sannu, to ki ci abincin sai ki sha magani." Sai kawai ta gyaɗa kai. Labiba da ke sauraron sa ta dafa kafaɗarta. "Bebinmu." Sai Ruma Sa'u ta ɗago ta zuba mata idanunta. Subhanallahi, Labiba ta faɗa a cikin ranta. Dan kallon da Ruma Sa'u ta yi mata sai kamanninta da na mami ya fito a bayyane. "Me ke damunki?" "Ba komai, anti." "Kin tabbata?" "Eh." "Okay, to maza ki bani plate ɗin, kamar yadda kika ga gashi nan Little ta kusa." "Sorry anti, wallahi ba zan iya cin abu mai nauyi ba." "To bari na haɗa miki tea." "Thank you. Ba komai dear." Tana gama haɗa mata tea ɗin sai ta ɗauka ta koma falo. Little ta bi ta riƙe da plate ɗin abincin. Abi kuma ya raka su da idanu ba tare da ya ce komai ba. "Uncle, yarinyar can ba ta ɗebe maka kewar mami ta wasu ɗabi'u? Shi yasa kuka ƙi faɗa mamun naku labarin ta kenan?" "Eh uncle, so muke mu bata mamaki biyu a lokaci ɗaya. Kaga idan ta dawo girkin mu za ta ci, sannan ta ga mai kama da ita tare da mu." To ai sai dai ku bata na abincin, don na riga da na bata labarin Ruma Sa'u. Na san ta ƙyale ku ne kawai sai ta dawo." La, uncle, sai da ka faɗa? Yanzu na gano kiran mu magulmata da take yi ni da Little. Da na matsa akan gulman me muke sai ta ce wai sai mu bari sai in ta dawo za mu gani. Hajir kenan. Komai nata cikin nutsuwa ne. Gaskiya dai uncle kayi dacen abokiyar zama. Ke ma Allah ya baki abokiyar rayuwa na gari. Amin, ta faɗa cikin lulluɓe ido. Jawad da ke gefensu kuma ya kwashe da dariya, sai ta kai masa duka ya bar gurin da gudu. Kin ga na ma manta da maganar zaman da na ce za mu yi da Dr. Hamid kwanaki. Ai kam shi ma ya manta, amma zan tuna masa ranar weekend sai ya zo. To shi kenan, sai na gan shi. Kamar yadda Labiba ta ce hakan aka yi, dan suna idar da sallah asuba suka faɗa kicin. Sauke wannan ɗora wancan, haka Ruma Sa'u da Little Ruma ke ta yi, yayin da suka zame wa Labiba TV. Dan idanu kawai ta zuba musu tana ɗaukar darasin da ta ƙi mai da hankali a kai, saboda bata ba koyon girki muhimmanci ba. Amma a yau ta ji kunya ta kama ta, ganin ƙannanta wanda ta ba ma shekaru masu tazara suna abin da ko da kuɗi aka haɗa ta ba za ta iya ba. "Wai Little, dalilin da yasa kika dage kenan akan cewa sai mun yi abincin tarban mami?" Ta je huwa Little Ruma tambayar. "Eh mana anti, to wai duk yaushe kika koyi kalolin abincin nan ban sani ba?" Sai ta kyalkyale da dariya tana nuna Ruma Sa'u. "Ita ta koya min lokacin kuna can tare da Uncle Hamid. Kuma idan kika kai ni yini gidansu tare muke dafa Uncle abinci, shi ko ya ta sanya mana albarka. To ke Baby Ruma, waye koya miki girki kina yar mitsitsiyarki?" "Momi na da Mama Haule, kuma ni ma ina son girki, shi yasa na iya da wuri. Don momi na cewa wai duk abin da kake so baya baka wuyar iyawa." "Gaskiya haka ne, duk abin da ka sa kanka ba jimawa zaka zamo gwani." Labiba ta faɗa cikin matsowa tana kallon yadda Ruma Sa'u take haɗa salad. "Bebinmu da Little, ni ma ina so ku koya min girkin nan." Ta faɗa a hankali, sai suka kwashe da dariya, wanda hakan ya ankarar da ita abin kunya da ta tafka, na cewa yara ƙanana su koya mata girki. Da haka ta wayance ta hanyar amsar juice ɗin da Little ke haɗawa, don shi wannan kam ta iya haɗa shi. Hatta Abi ya jinjina musu, domin yana shigowa falon ƙamshi ya tarbe shi. Kasa haƙuri yayi, sai da ya isa dining ɗin ya buɗe abincin, duko da roƙon da Little take masa akan kada ya buɗe, don burinta sai mami ta iso ta buɗe da kanta. Sai ya jinjina kai sannan ya ɗauki donut ɗaya ya gutsira, ya limshe ido. Sai Labiba ta shiga tafawa Jawad yana taya ta. "Kai Labiba, kun yi aiki mai kyau. Wannan kayan gara haka? Ai sai mamun naku ta manta inda take da zarar ta ji ɗanɗanansa." "Uncle, kai dai bari, wannan ai aikin su Little ne, don ni 'yar kallo na koma." "Kai haba, ta ya suka iya wannan uban girki suna ƙanana haka?" "Uncle, ai abin baiwa ne daga Allah." Little ta amsa. "Lallai kun tsallake babban ƙalubalen zaman gidan miji a mataki na farko." Sai Labiba ta kau da kai, dan gani take kamar magana Uncle ya sakar mata. Bayan mintoci kamar 30 Abi ya shigo falon ya kalli Labiba.
Labiba, ku je ku shirya, jirgin su yana dab da sauka. Idan kun kammala muna jiran ku a mota ni da my boy. Yana faɗar hakan ya ja hannun Jawad suka fice. Sai ta amsa, sannan ta shige ban ɗaki, inda ta baro su Little Ruma suna shirya. Little ta tsuke cikin shigar tura ta riga da wando, ta rufe dogon gashinta da hula mai faɗi, sai ta koma kamar 'yar turawan. Ruma Sa'u kuwa doguwar riga ta saka, ja mai ratsin golden, ta yi rolling ɗin gyalanta a kai, sai ita ma ta fito kamar 'yar balarabiya. Sai dai kallo ɗaya za ka yi mata ka gano ba ta cikin walwala. Duba da yadda take aikin yamutsa fuska akai-akai, kuma idanunta sun canza kala. Sai da Labiba ta gama shirya cikin doguwar rigar shadda, sai kawai Ruma Sa'u ta kwanta ta ce, "Anti, ku tafi, ni kaina ciwo yake min. Ina son ɗan samu bacci ne ko zan dawo normal." "Sorry dear, taso mu je tarban mami, kin ga gidan ba kowa, kar ki ji tsoro." "Ba zan ji tsoro ba, dan na saba zama a gida ni kaɗai idan uncle ya tafi aiki." "Bebin mu, ki dai daure mu je, ko dan Little, kin ga za ta yi fushi idan kika ki zuwa tarban mamunta." A dole ta tashi ba tare da ta ƙara magana ba ta fice. Little ta kamo hannunta cike da ɗoki tana faɗin, "Na ƙosa in ga mami a gabana, sosai nake jin kewarta, dan bata taɓa tafiya mai daɗewa kamar wannan ba." Jin Ruma Sa'u bata kula ta ba, sai ta tafi da gudu ta shige gaban motar kusa da Abi. Ta yaƙin ce tana yi wa Jawad gwalo don jan magana. A kan hanya kowa ka kalla yana cikin nishaɗi, amma banda Ruma Sa'u da ta soke kanta a tsakanin cinyoyinta. Ba komai ke damunta ba sai son tuno wata rayuwa da take jin kamar ta taɓa yi, amma kuma ta kasa tunowa. Lamarin da ke bata ciwon kai kenan a lokuta da dama. Ganin yanayinta ya sa Labiba ta dafa gadon bayanta cike da tausayin halin da take ciki. Ta ce, "I'm sorry baby mu, ban san ciwon naki ya serious haka ba, da ban matsa miki kin zo ba." "Ba komai anti, kawai ki min addu'a abin da nake ji a nan ɗina ya daina." Labiba ta ɗora hannunta akan kirjinta inda ta nuna mata, sai ta jiyo yadda zuciyarta take harba da ƙarfi kuma da sauri. Sai ta yi saurin cire hannunta ta kamo fuskarta da idanunta yake a kulle. "Kalle ni nan, Baby Ruma." Buɗe idan nata ta yi wanda suka canza kala akan ɗazu. "Faɗa min me ke damun ki bayan ciwon kan?" "Kewar wani abu wanda ban san ko meye shi ba. Sannan ina jin wasu lamura haka a kewaye na wanda ban san meye ba. Idan kuma na yi ƙoƙarin son ganowa, sai ciwon kan na ya rufe ni." "Sannu, yanzu ki yi watsi da son tuno komai saboda ciwon kan naki ya daina." "Anti Labi, ki rungume ni, kuka nake jin yi, kuma ina son ganin momina." Rungume ta Labiba ta cike da jin tausayinta. Tabbas bisa alamu tana da dawowa tunaninta. Ta faɗa a cikin ranta. A zahiri kuma rarrashinta ta ci gaba da yi har suka iso airport ɗin. "Taho mu je, kin ga kowa ya fita sai mu kaɗai." "Anti, ki bi su kawai. Ni zan jira ku a mota saboda ina jin jiri." "Ayya, sorry. Bari idan mun kai momi gida sai na kai ki asibiti gurin honi." Juya kanta kawai ta yi gefe, Labiba kuma ta shafi kanta ta fice da sauri. Little ce ta fara hango mami, ta tafi gurinta da gudu. Amma tana zuwa, maimakon mamin ta tarbe ta, sai ta miƙa mata Nur, ta isa ga Abi da sassarfa, shi kuma ya ware hannayensa ta faɗa ciki. Sai Labiba ta yi hanzarin kau da kai tana murmushi. Kunnenta ta ji an kama, ta jiyo da sauri, sai ta yi arba da mami. Take ta faɗa ƙirjinta tana dariya, ita kuma ta rungume ta. "To wa kike juya baya?" "Afuwan momi, kunya na ji." Sai ta ɗan rankwashi kanta kaɗan, kana ta kuma ƙanƙame ta tana dariya. "Wallahi momi, ba ruwana da ke, tunda ni na so maganinki, amma kika miƙo min wannan ƙaton ɗan naki." Little Ruma ta faɗa tana turo baki. "Oh antina, tuba nake, taho in ɗaga ki sama." Abi ne ya amshi Nur, wanda ke ta ɗaga masa hannu wai shi ya gane shi. Mami na ɗaga Little, Jawad ya ce shi ma sai an ɗaga shi. Tana dariya ta sauke ta, ta ɗaga shi, kuma bata sauke shi ba sai da suka isa bakin mota. Inda Little ke biye da ita tana mata ƙorafin wai Labiba na mata dariya. Hayaniya shigo su ne sa ta buɗe idanunta da ke kulle, ta sauke su akan mami, wadda ita ma tun shigo wata idanunta ya sauka akan Ruma Sa'un. "Ya rabbil izzati," mami ta ambata da ƙarfi, sai Ruma Sa'u ta dafe kai wanda take jin kamar zai tsage mata gida biyu. "Kwantar da hankalinki mamin Ruma, idan mun isa gida zan miki bayanin ko wace ce ita. Dama na san zaki shiga ruɗanin ganin photocopy ɗinki fiye da Little." Sai kawai ta motsa kai tare da zauna kusa da shi, amma idanunta yana kan Ruma Sa'u. Yayin da Little suka koma baya, suna so tafiya, Ruma Sa'u ta sake buɗe idonta ta sauke akan mami. Ajiyar zuciya mamin ta ja, ta kau da kai da hanzari, ƙirjinta na harbawa. "Barka da isowa mami," Ruma Sa'u ta farta a hankali. "Yauwa," ita ma mamin ta amsa mata a hankali. "Wa ina na san matar nan da muryarta," Ruma Sa'u ta ambata a cikin ranta, sai kuma ta kwanta da kanta a jikin Labiba, wacce ke lura da takunta tare da na mamin cikin ɗaurewar kai. "Anti Labi, ku sauke ni a gida don ina jin kaina kamar zai rabe biyu." Ta ƙarasa magana hawaye na sako mata. "Ya salam."
Labiba, me aka yi mata? Babu komai uncle, wai gida take son komawa. Oke, to ba ni kwatancen gidan, sai mu sauke ta, ai ta ma yi ƙoƙari. Hakan kuwa aka yi, har gida suka kai ta. Labiba ta raka ta har ƙofa, sai da ta ga ta buɗe ta shiga sannan ta dawo. Abi ya ja suka wuce, mami na ta waigen gidan cikin wani yanayi. Labiba, me kika sani game da yarinyar nan? Mami ta jeho mata tambayar. Mareniya ce, kamar yadda Hamid da ya faɗa min. Sai kuma me bayan nan? Shiru tai, dan ta yi wa Hamid alkawarin cewar ba za ta bayyana wa kowa labarin losing ɗin memory ɗinta ba. Ina sauraron ki, Mami ta katse mata tunani. Shi kenan abin da na sani, amma idan kina son sanin wani abu game da ita, Hamid zai iya amsa miki tambayoyinki, kuma ina da tabbacin za ki samu gamsasshen amsoshi. Ai ko zan so ganin shi, saboda jikina yana bani ina da alaƙa da ita. Sai dai na kasa gano ta ina muka haɗu, alhalin ni ban yi rayuwa inda ta taso ba. Mamu Ruma, ni kaina na aminta yarinyar nan ta haɗa jini da ku, saboda kamanninta ya bayyana jinsin ku ɗaya. Ni ma abin da na ji farkon ganinta ya bani mamaki, kuma shi ya bani tabbacin akwai wani babban al'amari tsakaninmu. Ina jin ƙaunarta a cikin raina, haka kuma tausayinta duk ya gama cika min zuciya. Yanzu dai Labiba, muna son ki kira mana doctor gobe don yi mana warwara. Insha Allah uncle, zan sanar masa. Allah ya ba da iko. Amin. A wani state Hamidu yake a Najeriya ne? A Kaduna yake, mami. Ok. Bayan sun iso gida sai mami ta kasa cin abinci, sai da Little ta yi ta mata korafin ta ki cin abincinta, sannan ta sa Labiba ta ɗan zubo mata kaɗan. Tana gama ci kuma ta shige ɗakin Abi. Ruma Sa'u na shiga falo ta zube akan kushin ta dafe kanta. Ganin son tuno inda ta san mami na shirin tafiya mata da numfashi, sai ta koma ambaton sunayen Allah. Ba jimawa bacci ko ya ɗauke ta. Ko da Hamid ya dawo bata sani ba, har ya gyara mata kwanciya, ya watsa ruwa, ya dawo falon ya kunna system ɗinsa. Yana tsaka da aiki ne ya tsinkaye maganar ta ƙasa-ƙasa, da alama mafarki take. Sai ya dawo gabanta, amma ya kasa fahimta abin da take faɗa. Ganin ta soma kuka tare da kaiwa iska duka, sai ya soma tofa mata addu'a. Saukar yawunsa a fuskarta ne sa ta tashi firgigit. Tana ganin Hamid ko ta faɗa jikinsa, ya yi ƙoƙarin janyewa, amma ta kuma ƙanƙame shi tana faɗin shi ne zai cece ni mugaye. Shi waye? Cak ta dakata daga motsin da take, sannan ta janye daga jikinsa ta cure guri ɗaya. Mai Ruma, faɗa mu wanda ya shigo gidan nan sanda bana nan. Sai ta yi shiru cikin sauƙi a jiya zuciya. Bebin daɗi, ki mun magana mana. Ba kowa. Mafarki kika yi? Eh. Ba ni labarin abin da kika gani. Wani ne yake ta sanya taɓa min jiki, kuma momi ta ce min duk mai yin hakan ba shi da tarbiyya. Kin san shi a zahiri? A'a, fuskar shi a kulle take da mask, na kasa gane shi. Ok, amma yanzu me kike ji a ranki? Ina son ganin momi. Da me kuma? Sai ta yi shiru, zuwa can ta danƙi hannunsa da ƙarfi, wanda sai da ya zabura saboda ya ji tsoro. Sai ta soma dariya ganin yadda ya zaro idanu. Hancinta da ya ja ne sa ta gimtse dariya, ta kuma kwaɓe fuska. To yi haƙuri bebin daɗi. Gyara zama ta ce, "Uncle, yau na ga mamin su Little. Ina ta son in tuno inda na santa sai kawai kaina ya fara ciwo. Sai kuma na yi bacci, amma a cikin mafarkina na ganta tana ta hauka, kuma tare muke tafiya, tana so na, ni ma kuma ina son ta. Wallahi sai na ji kamar kada in bar mafarkin, saboda har goya ni ta yi." Ruma Sa'u, ko dai matan da kike yawan mafarkinta ne yau ma kika ganta ta miki kama da maman su Little? Ya mata tambaya ne don ƙara tura ta cikin tunani ko Allah zai sa ta dawo da memory ɗinta. Eh, ita ce uncle. Ashe a mafarki na taɓa ganinta. Shi yasa nake ta ganin kamar na santa. Ta faɗa tana taɓe baki. Ruma Sa'u, ina momi? Tana Najeriya. Sai ya yi shiru, ita kuma ta miƙe ta shiga ɗakinta. Bayan ta ya bi zuwa ɗakin, wanda shine karo na farko tun zuwan sai ya taɓa shiga ɗakin, alhalin tana ciki, saboda kiyayewar shari'a da kaidin sheɗan. Sai ya same ta a tsaye tana cire riga, jin motsin turo ƙofa ya sa ta juyo a hanzarce. Abin da ya hango ya sa shi komawa da baya, yana jan istighfari. Ita kanta ganinsa sai ya sa ta ji kunya. Ta yi saurin faɗawa toilet da gudu tana kwasar dariya. Ta ɗauki kimanin awa 2 sannan ta fito tana ta faman sinne kai. Shigo kamar bai gane abin da take yi ba, sai kawai ya turo mata kwanon da ya haɗa fruit salad a ciki. "Thank you," ta faɗa a hankali. Bai amsa ba ya miƙe zuwa ƙofa, inda ya ji ana ƙwanƙwasawa. Malamin da yake koyar da ita lesson ne ya zo. Tana gama shan fruit salad ɗin ta ɗauki littafin addini ta zube a gabansa tare da gyara zama. Murmushi malamin ya yi kalli Hamid, ya ce, "Doctor, ɗaliba ta fa ta fi son karatun addini, musamman na Ƙur'ani, domin duk sanda muka yi ƙari a take yake shiga kanta. Haka ma wanda ake masa Islamiyya, shi ma tana ɗauke shi. Ina ga dai wannan malamin addini za a yi, ko kuma alƙaliya mai shari'a ta fannin musulunci. Ni dai lauya zan zama, don in gaji momi na gurin aikin kotu."
Ta faɗa tana murmushi. To ka ji dai doctor, sai a dage don burinta ya cika. To amma ai likita kika ce min zaki. Ba akan haka na amince muka taho da ke danki karatu irin nawa ba? Ni dai uncle na fasa zama kai, tunda zan dinga yi wa mutane allura kuma ina yanka musu ciki. Ni wallahi ba zan iya zama likita ba. To shi kenan, sai in maida ki gurin momi in ya so in taho da twins. Su waye haka? Oya, mai da hankali ku gama karatun. Zan kira miki momi ta nuna miki su. To, sai ta juya ta buɗe Alƙur'ani inda za su tashi a farkon suratul Ali Imran. Hamid na sauraron su cike da al'ajabin yadda take fidda ƙira'a tare da tajawid, kamar wadda ta jima a cikin koyon. Bayan sun kammala da karatun Ƙur'ani suka shiga hadisi, daga nan suka ci gaba da karatun wasu littattafai masu sauƙi. A ƙarshe suka ƙara da koyon lissafi da turanci. Sai dab da magariba suka tashi. Bayan sun yi sallar isha kuma ya kira mata momi. Momi na, I miss you. Ni ma haka dota. To ki zo in ganki ko ki ce uncle ya dawo da ni. Har kin gaji da garin ne? Eh, gida nake son dawowa. Ana miki wani abin ne da ba kya so? A'a, kawai dai ciwon kai ne yake damuna idan ina tuno ki. A'a malama, ki dai faɗi gaskiya. Ki ce in kika yi mafarki ko kuma kika soma wannan tunanin naki na fama, ba wai idan kin tuno momi ba. Kai uncle, ni da nake son momi ta ce in dawo, ta ya zan ce haka? Ta yi magana cikin turo baki. Sai momi ta ƙyalƙyale da dariya, shi ma ya taya ta. Yauwa momi, ina twins ɗin da uncle ya ce za ki ɗauko min su? Sai ta nuna mata su, aiko ta zaro ido. Momi, ko kin haihu ne? Eh, kin samu ƙanne har guda biyu. Cike da murna take jero musu addu'a, Hamid na amsa da amin. To yanzu momi ƙanne na uku kenan? Da wanne kenan? Wannan yaron mana wanda ya sha min nono, ta faɗa cikin kulle ido wai ita ta ji kunya. Hamid da momi suka buɗe baki cike da mamakin zancen. Eh, sun zama su uku, momi ta amsa cikin sanyin jiki. Yauwa momi, ina son su, har da shi wancan ɗin da uncle ya kai shi gidan reno. Kin daina jin haushinsa yanzu? Eh momi, ina son shi tunda ina mafarkinsa. Mafarki kuma dota? Eh, Allah momi, wata rana ina ganin shi, ina ta mishi wasa. Wata rana kuma ya ta sanya sha min nono, sai uncle ya zo ya amshe shi, ya ta masa wasa yana masa rawa, shi kuma ya ta ƙyalƙyala dariya. Shi yasa na so son shi, kuma ina farkawa sai ne ta tunanin shi, ina jin tausayin shi. Idan muka dawo uncle zai ɗauko shi, sai a faɗa Uncle Mahmud ya daina kiran shi shege, tunda Uncle Hamid ya ce shi ne baban shi. Tsira Hamid ido momi tai, sai ya gyaɗa mata kai. Sai ta yi murmushi sannan ta canza zancen inda ta soma tambaya ta yadda karatunta yake tafiya. Ita kuma tana ba ta amsa tare da ƙarin bayanin da ba a tambaye ta ba. A ƙarshe suka yi sallama bayan momi ta rarrashe ta akan ta yi haƙuri da zuwa suna sai nan gaba idan ta yi nisa a karatu. Ba wani ja ta amince, domin ba ta musu ko kaɗan in dai akan lamarin momi ne, don komi ta ce take take amincewa. Duk iya labarin ki kuma sai ban jikin ba momi labarin mamin su Little ba. O Allah, mantawa ne, amma gobe sai ka kira min ita in bata labarin kamar su ɗaya da ta mafarki na. Wai ki an gaya miki komai aka gani cikin barci ake faɗa? To ni ina zan sani uncle, ta faɗa cikin kama baki. To ba komai ake faɗa ba, wani abin idan an gani addu'a ake ko kuma ai sadaka. To na daina faɗa tun da bai da kyau. Yauwa ‘yar momi, aminiyar brother. Ni aminiyar ka ce, kai kuma aminin momi, ita kuma momi aminiyar daddy. To Faruk sarkin zance da iya sharhi. Dariya ta kyalkyale da shi, Hamid kuma ya tagumi yana kallanta. To fa, abokan hira da magana gawa ta riƙe mai wanka. Anya mami ba ta da alaƙa da Ruma Sa'u kuwa? To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Da ku har kullum abokiyar hira.